Idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe, sai ka danna alamun ƙararrawa don sanar da kai da zaran mun ɗora kyawawan shirye-shiryenmu na gaba.
Soyayya mai sa ai shanawa, wata ran ta sa ayyo kokawa. Na samu abar so mai kyan tsayuwa, a soyayyar mu ba mai kokawa. Kowa yana faɗin min yau dacewa, ta zama ni na zama ita dan bin yau birgewa. Mun taso tun yarinta ba mi rabewa, a gidansa ana so na an ce ɗan baiwa. Kowani yaya kiranta Halimatu ba ta fitowa, don a cikin ranta Sadi ne ɗaya ta yi tsayarwa. Kullum a tunani na ta zamto uwa, a gurin ‘ya'yana na san za ta kulawa. Ni da ita bacci ne ai yake rabawa. Yau gashi Halimatu ba ta numfasawa, Halimatu ita ɗai ke ebe min kewa. Ta tafi makaranta can ta yi faɗuwa, Halimatu ta yi jinya mai kyan tsayuwa. Idan na tuna ki dole na kokawa, soyayyar da kika yi mun ba mai nunawa. Tana cewa ike ban so marabewa, yau gashi mutuwa za ta yi rabawa. Da na ganta ido na ƙwalla ta zubowa, in ba ke ni wace ce zan yi kulawa. Mutuwa ta zam sanadi yau mun yi rabewa. Ina tunanin mafarki nake tayowa, amma idan na yi duba abokanai na na kokawa. Ana ta zuwa gona ayyo jajantawa, da mutuwar Halima. Halimatu ya ce kuma son kowa. Dubi rayuwa ta ne dai ita bin dubawa, in yi rayuwa ne da ita tun kan marbewa. Shekara ɗaya biyu ta zo uku har ta yi wucewa, ban samu kamar ta ba yanzu ba mai eban kewa. Dama zan samu cikin kunan da na yi dacewa. Roƙon da nake yi ya